Nan Kano an yi wani malami, limami ne, maliman ɗan amo. An ce idan ya fito ba da sallah, ya kalli taron jama'a ya ga sun ba shi shawa, ba zai ba da sallah ba nan, sai ce na ya ba da sallah. Mahaifin su Liman Yusuf bai ba da sallah saboda me? Saboda zuciyarsa ta gwada masa, o wato mai girma ni yanzu shi zai shiga gaba wannan mutum, sai ce to zuciyar ba za a yi miki haka ba. Iyayenmu sun ba mu labarin yadda ake tirenin zuciya a saba mata. Suka ce Mujaddidi Usmanu Dan Fodiyo akwai lokacin da zuciyarsa ke sha'awan ƙasashen nama, ya ji yana tsananin son nama. To yana kiwo, sai ce a kama tunkiya mai kyau a yanka, a je a yi tare ni. Alhamdulillah, mutanen Tawa kun san tare, Kanawa ne ba san tare ni ba, ban san ko Katsina ana yin tare ni ba. A gasa mai ya fito yana tsalala, sai a kawo aje gabansa, sai ce duk ku fita. Sai sun fita, sai ce to zuciya gashi nan, amma ba za a ci ba. Ke kullum sai kin samu abin da kike so. To ba za a ci din ba. Sai ce a zuwa ɗauka a je a yi sadaka. Ya gwada mata kuma ya hana mata. Shi yasa kaga sahabbai idan ka je kai ma wannan fatawa, sai ce to wallahi wannan ina ga dai malam wani zai fi ni ya bada amsar. Sai a je shi ma ce to wannan fatawa ko fa ni fa kamar malam wani ya taba jin wani abu ga manzal, ku je ku tambayo shi. Haka har sai an zagayo wurin wannan, kowa tun kuɗe ma kansa ita yake. Kai ko yau jira ma kake tun ba a gama fatawar baka bada amsa. Wani ma iliminsa bai taka kara ya karya ba, amma ya saka littafai a bayansa, ko ya yi katuwar bana, ya kafa kyamara, ku zo ku tambaye mai girma ni. Magabata duk da ibada su ɓoyanta suke yi. Mu kuma sai ka samu wani ko ya ɓoye ibadar, ran sana gwada masa wani abu. To yanzu tun da dai na kwana ina sallah, ai ya kamata in na fito ya zan akwai wani annuri da mutane suna dan bani girma ko? Ai ya kamata yanzu ni a matsayina na malam wane, ya kamata duk inda na zo a riƙa mun kaya. Ai ya kamata ma dai a girma, bai kamata iri na, wato mai girma ni kenan, bai kamata mai girma ni ya nemi abu ba a yi masa ba. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ya fassara wasu ayoyi biyu ta Suratul Qasas aya ta 87 da Suratul Hajj aya ta 67, inda Allah ke cewa ka kira zuwa ga Ubangijinka, ya ce wallahi wasu zuwa ga kansu suke kira. Kuma wallahi jama'a haka ne. Wani duk wa'azin na a san matsayinsa ne, mai girma ni ya kai wuri kaza. Ibn Rajab.